Ja'ilil mala'ikati rusula, mai sanya mala'iku wato manzanni, ‘yan aike, ma'aikata, ma'aika wanda Allah yake aikansu wato ya zuwa ga annabawa da kuma ya zuwa ga zaɓaɓɓun bayinsa, tunda Allah yakan aiko mala'iku ya zuwa ga annabawa kamar yadda yake aiko mala'ika Jibril. To kuma waɗannan wato mala'iku halitta ne na Allah, tabbatar da su wannan imani, wannan yana daga cikin shika-shikan imani da surar ta tabbatar, imani da alghaib shine imani da mala'iku. Allah ya tabbatar da mala'iku. Kar ka ce dan baka je laboratory ka ga mala'ika ba, kuma telescope bai nuna maka mala'ika ba, microscope bai nuna maka mala'ika ba, equation bata nuna maka mala'ika ba, ka ce babu mala'ika. Allah ya tabbatar da samuwar waɗannan halitta na Allah. Shine mai sanya mala'iku su zamanto jakadu, wato 'yan aikin Allah, masu aiwatar da umarnin Allah. Akwai wanda suke zuwa da wahayi zuwa ga annabawa, kamar mala'ika Jibril yana zuwa da wahayi zuwa ga annabawa. Akwai ma wanda ma ba mala'ika Jibril ba, wanda suke zuwa da zartar da umarnin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ikan duwatsu, mala'ika Jibril ya ce Allah ya aiko maka mala'ikan duwatsu da ka umarce shi da abin da zai. Mala'ika ya ce masa in shi'ita tabbaqta alaihimul akhshabaini, in ka so zan haɗa musu wa'annan duwatsun guda biyu na matse makan gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, yana fata a samu daga cikin tsatson su wanda za su bauta ma Allah ba sa shirka da shi. To kaga shi wannan mala'ikan na duwatsu ya zamanto ɗan aiken Allah ne, ma'aikin Allah, wato wanda Allah ya aiko shi, rasul ne, jakada ne na Allah. Akwai daga cikinsu wanda Allah yake aikowa ya zuwa ga sauran zaɓaɓɓun bayi, kamar Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa Maryam bayan kuma ba annabiya ba ce. Waɗansu kuma mala'ika, kamar yadda kuma Allah ya aiko mala'iku ya zuwa ga waɗannan mutanen na Bani Isra'il, da mai cutar baras da mai sanko da makaho, suka yi musu jarabawa, suka yi musu ibtila'i. Daga baya wanda ya ci jarabawar ya ci, wanda bai ci ba bai ci ba. To sannan akwai daga cikin mala'ikun waɗanda su ma manzanni ne ba ta fuskar wahayi ba, manzanni ne ta fuskar saukar da arziki, kamar Mika'il, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa shi ne wanda aka wakilta shi da ruwan sama da saukar da arziki da tsirrai da fitar da tsirrai. Akwai kuma wanda yake an sanya shi shine mai hura ƙaho, shine Israfil. Akwai wanda kuma an sanya shi shine mai gadin wuta, shine Malik. Wanado ya Malikul yaqdi alaina rabbuk. Akwai kuma malakul maut, wanda shi ma aiko shi ake, ka je ka ɗauki ran wani, ka je ka ɗauki ran wani. Annabi Musa ya gan shi, ya zo ya bayyana a gare shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Saboda haka waɗannan mala'iku su ne masu zartar da umarnin Allah. A cikinsu akwai wato al-mu'aqibun, wanda suke bibiyan juna, wanda suke zuwa da safe su tashi da yamma, da wanda suke saukowa da yamma su tashi da safe, wanda suke kiyaye ɗan adam daga umarnin Allah, wato da bin umarnin Allah. Za su kiyaye ka akan duk abin da kake yi domin kar wani abu na cuta ya same ka. Allah ya sanya mala'iku da suke tare da ɗan adam suna kare ka, baka san da su ba, amma su suke kare ka. Har sai tukuna umarnin Allah ya zo sai su ƙyale ka. Sai umarnin Allah in ajali ya zo shikenan sai su ƙyale ka, sai ajali ya tabbata. Akwai mala'ika wanda Allah yake saukarwa ya zuwa ga alƙalai masu adalci don su rinƙa yi musu katari, su rinƙa saita fahimtarsu, su rinƙa saita su wajen hukunci, su yi hukunci da adalci. Kamar yadda ya zo a hadisin Anas ibn Malik a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi, cewa wanda ya nemi alƙalanci ya kamun kafa don a bashi sai a ƙyale shi da kansa, wanda kwa bai nema ba tilasta masa aka yi, to Allah zai saukan masa da mala'ika da zai rinka yusaddiduhu, da zai rinka gyara, wato da zai rinka saita shi, zai rinka sanya shi ya katari ya dace da daidai. To kaga duk waɗannan wato rusulan ne,